A bidiyon mu na baya mun yi bayanin menene spot trading. Insha Allahu yau za mu yi bayanin menene future trading. Future trading wani hanyar kasuwanci ne da ake siyan abin da baka da iko da shi. Future trading harsashe ne kawai na kasuwa wanda za ka iya cewa kasuwa za ta yi sama, ka sa kuɗinka, idan ta yi sama za ka samu riba. Ko kuma ka ce kasuwa za ta yi ƙasa, idan ta yi ƙasa ka samu riba. Idan kuma ta yi sama za ka samu faɗuwa. Future trading harsashe ne kawai a kasuwa, ba wai abu za ka siya a baka kuɗi kamar a spot trading ba. Misali, Bitcoin a yau yana dala 60,000, kai kuma ka yi harsashe akan Bitcoin zai iya dawowa baya, ya dawo dala 50,000. Wannan harsashen da ka yi, za ka iya zuwa ka yi short, ya zama ka sa Bitcoin zai dawo dala 50,000. Idan ya dawo dala 50,000 ɗin nan, za ka samu riba. Idan kuma bai dawo dala 50,000 ɗin nan ba, ya yi sama da dala 60,000, za a cire ka a kasuwa, ka faɗi. A future trading ana amfani da abubuwa guda biyu ne, long da short. Kasuwa za ta yi sama ko kuma za ta yi ƙasa. Shi ne harsashen za ta yi sama ko za ta yi ƙasa. Shi kuma spot trading kuɗi kawai za ka je kasuwa ka ba da kuɗi a baka abin da ka siya. Sannan akwai wani kuɗi da ake bayarwa a future trading aro, wato leverage. Insha Allah a bidiyo na gaba zan yi cikakken bayanin menene leverage, bashin da ake bayarwa a future trading. Don kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma don Allah ku mana sharing wannan bidiyon zuwa ga sauran mutane.